Rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Ga wanda bai san yadda zai buɗe wallet na Ruby ba, to ya tsaya ya kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe ya ga yadda zai buɗe Ruby wallet. Da farko abin da za ka yi shine, bayan ka fara mining na Ruby ko kuma baka fara ba dai, in dai ka buɗe Ruby, abin da za ka yi, daga ƙasa ga alamar wallet nan, za ka yi clicking akan wallet, za ka jira ta yi searching. In dai har ka san ka taɓa buɗe wallet ta ɓace, to kana da damar ka ƙara creating ɗin wata wallet ɗin, amma kuma dole ya kasance ka adana bayananta. Dan har idan ka buɗe wallet sama da ɗaya, ta kai biyu, ta kai uku, to daga ukun nan ba za su ƙara baka damar buɗe wata ainihin wallet ɗin ba. Sai kai ƙoƙari ka adana bayanai na ita wannan wallet ɗin. Da farko ga inda aka sa "Start creating wallet", za ka yi clicking a kai. Ga tsare-tsare nan da kuma dokoki na ita wannan wallet ɗin. Da farko za ka danna "I have read and understanding". Idan ka karanta ka fahimta da dokokinsu da policy nasu, sai ka danna akan wannan, sai ka zo ka danna continue. Bayan ka danna continue, za su kawo ka nan gurin, za su yi ma warning dangane da ita wannan wallet ɗin, sai ka zo ka taɓa continue. Ga nan za ka yi selecting na ainihin memorial ɗin na memory na wannan. Suka ce "Choose a memory category in the following items to continue" kenan. Idan ka ɗauki jimina a nan, to gaba ma jimina za ka ɗauka. In ka ɗau gida, gaba ma gida za ka ɗauka. Ga universe, na taɓa universe misali, sai in ce continue. To a nan ma sai ka nemo abin da ke da alaƙa da universe a nan. Kun ga kusan komai yana da alaƙa da universe a nan gurin. Suka ce meteor, ga big bang, Big Bang theory ne ko menene oho, ga dai nan dai. Sai black hole na wannan mataccen, ga nan ba dai hidimar universe za mu ba, amma dai za mu ɗau abin da ke da alaƙa da universe ɗin da muka ɗauka. Sai mu ɗau kamar misali, sai mu ce earth misali, sai mu yi continue. Kun ga ya wuce. To abin da za ka yi a nan gurin shine za su baka dama ka yi download hash code ɗin nan. Shi hash code ɗin nan zai sauka a hoto a matsayin kamar zan ce zai sauka a matsayin kamar me ma zan ce, zai sauka a matsayin hoto, sai ka je ka yi saving ɗin shi ko ka yi lamination ɗin shi wannan abun saboda gaba. Yanzu ga nan na yi downloading, ya sauka. Kun gani, ya sauka a gallery na wayata, sai in je in yi saving. Duk hanyoyin da za ka yi login ɗin wallet ɗinka hanya wajen huɗu ce. Za ka iya login ta hanyar wannan hash code ɗin, za ka iya ta hanyar secret key ɗin nan, shi ma za ka yi downloading sannan su baka dama sai ka wuce gaba. Za ka iya login ta hanyar QR code, shi ma ga nan, sai ka yi downloading, ya sauka saman wayarka, sai ka wuce gaba. Idan ka wuce gaba, suka ce access wallet. Yanzu kana buƙata ka yi login na wallet ɗinka. Kana taɓawa za su ɗauko ma wallet ɗinka, ta riga ta buɗu. Abin da za ka yi nan shine za ka ba ta dama ta fara aiki. Yanda za ka ba ta dama, za ka taɓa akan wannan abun. Idan ka taɓa, ga hanya nan guda uku ta yin login. Ka yi downloading na seed phrase naka, ga QR code shi ma ka yi downloading, hash code shi ma ka yi downloading. To kowace hanya nan gurin za ka iya bi domin login na wallet ɗinka. Already dama ka yi downloading, sai ka je ka aje wa'innan bayanan guri mai tsaro inda ko da wayarka ta faɗi ka loga ko kuma an samu wani akasi, za ka iya logawa. To yanzu ni abin da zan yi nan shine kai tsaye zan zaɓi hanyar da zan bi in yi login. Zan amfani da hash code. To nan gurin zan danna hash code ɗina wanda na yi downloading. Zan shiga cikin gallery ɗina, zan ga bayanan abin da na ɗauko. To ni ina son in yi amfani da QR code, ya ɗan fi sauƙi. Zan danna, zan nemi QR code kamar yadda kuke gani, zan yi scanning kai tsaye. To dama na riga na aje shi to from gallery. Zan taɓa, za su buɗe min gallery, sai in taɓa. Kamar yadda kuke gani nan, ga nan ga hash code, ga komai, bayanan nan guda huɗu, guda uku ne ko zuwa huɗu. Ga nan ɗaya, biyu, uku. Kun ga guda huɗu za a ce, amma guda uku ne ya sauka. To yanzu zan taɓa QR code. Ina taɓa QR code zai dawo da ni ya buɗe min wallet ɗita direct ba tare da wani abu ba. Kamar yadda kuke gani, na danna, ga nan zai hau. Kuma ga nan ya hau, wallet ɗita ta buɗu kai tsaye. To za ka iya zuwa kai creating na PIN na cire kuɗi. Ga nan PIN setting, wanda duk lokacin da za ka yi shiga ka tura ma wani Ruby ko kuma za ka KYC, za ka yi amfani da wannan shi wannan code ɗin.
Da ka taɓa nan gurin zai buɗe ma, sai ka sa new PIN, sai kai confirm na wannan PIN ɗin, zai hau direct ba tare da wani abu ba. Haka za ku yi ku buɗe wallet. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Wanda ke da tambaya ko yana buƙatar siyan Ruby, sai ya min magana ta email ɗina mai suna aminutech4@gmail.com. Number 4 ce za ku sa @gmail.com, aminutech4@gmail.com. Wannan kenan. Kai min magana, insha Allah zan saida maka Ruby wanda za ka yi KYC ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.